Haka wani matarsa ta ce mashi, wane ba shi da aiki, kuma yau Allah ya rufa maka asiri, don Allah ka taimake ni ka ba shi wannan aikin, saboda yana kan wata kujera. Ya ɗauko aiki, ashe tsohon saurayinta ne kafin ta auri wannan. Kuma soyayya bata ƙare ba, kuma iyayen sun sani, amma da yake babu tarbiyya, ba wannan ka'idar. Ka san wani shi gidansa ba ka'ida kawai, rashin sanin shari'a. Yaron yana zuwa gidan don wani mata tana karatu, ko wallahi tana da abokai suna zuwa, ko wani ya biyo ma, ba ƙaninta ba, ba wanta ba, ba ƙanin mahaifin ba, ubanta ba, ba ɗin ta haifa ba, ya zo kawai ya ɗauke ta a mota ko a mashin, za su tafi semina, za su tafi workshop. Wani ma saboda rashin sanin amana, na tambaye shi wata ina amarya ba, ya ce amarya ta samu, ta gama service, ta gama digiri, ta tafi service. Service a ina? A Akwa Ibom. Ta ce Akwa Ibom? To ai aikin hajji ma manzon Allah sama ya hana mace tafi sai da muharraminta. Yace akwai wani yaro aji su tun daga level 1 suke shiri, abokinta ne sosai, yaron yana da mutunci, suna can. Nace lalle ko ta tafi service. Ka ga rashin sanin amana, ka ga rashin sanin amana ne. A je a ɗauko ƴaƴa ana kuka, duk waɗannan shi yasa za a yi ta kukan wai ana kidnapping, ana Boko Haram, ana samun matsiyatan mutane. Ba ayan halal ba ne mafi yawancin su. Wallahi abin da wani zai kai ka san akwai haramci a ciki.